Yayin da kowa ya samu wuri ya zauna, zan so a turo mai ba su mai kula da harka abinci domin ya zo kowa ya zaɓi abin da yake so ya ci. Kasan ciyarwa yana da muhimmanci a cikin addinin Musulunci. Saboda haka kowa ya zauna ya zama comfortable, ya saki ransa, ya yi oda abin da yake so ya ci kafin mu ɗora daga nan. Saboda haka a ci abinci lafiya.
Kai, Alhaji, ni fa da matsala. Don har yanzu baka bayyana mu hanyar da za mu bi mu mallaki gwalagwalan nan ba.
Injiniya, injiniya, injiniya.
Haji Hamisu, tsarin nan ina ganin kamar da matsala. Bai kamata a ce a cikin harkar da za a yi gwagwarmaya ce an saka mata.
Injiniya kenan. Injiniya.
Na'am, Alhaji Hamisu.
Wai menene dalilin da ya sa kake rena wa ƙwaƙwalwata, ko in ce kake rena girman ƙwaƙwalwata? Sai da na ɓata lokaci, na kuma ɓata ƙwaƙwalwata, na tsaya na yi bincike, na kuma yi researching, na yi nazari kafin in tantance wannan tafiyar. Ba da ka na yi shi ba.
Tambaya ya kamata ne. To amma Alhaji Hamisu, me hikimar saka mata a cikin lamarin nan?
Ai kamar yadda na gaya maka, ka sani cewa mata sun iya kisisina, kuma mata su za su ƙara musu ƙaimi.
Na'am.
Su za su sa su ƙara jajircewa, saboda ko da ya suka juyo su ga matan nan, kuma ka sani cewa fa kowaccensu ko kowannensu yana da buƙata na kuɗi. Don haka mabukata ne kuma suka haɗu da wayannan 'yan mata, su za su ƙara masu ƙaimin da zai sa lallai lallai ba za su dawo baya ba.
Dole jama'a su ce maka ba. Amma ya kake ganin wurin kare sirrin lamarin nan nawa?
Kamar yadda nake gaya ma injiniya, ko da yaushe kana raina girman ƙwaƙwalwata, kuma kafin na kira ka nan in zaunar da kai a nan wurin, sai da na gama tanadin duk abin da zan tanada. Wayannan yara da kake ganin su gaba ɗaya guda 18 ɗin nan, kowannensu ya fito daga mabambancin wurare, ba su san junansu ba. Kuma kowa sai da na tsaya na jajirce, na ga alaƙarsa, na gwada ƙwaƙwalwarsa, na tabbatar cewa zai iya wannan tafiyar kafin na zaƙulo su. Don a yau ma nake so kowannensu ya san juna, su san sunayensu.
Wannan abu yayi, yanzu na gamsu. Na yarda sosai kuma za a ji daɗin wannan harakar yadda ya kamata.
Kai ga abin shayi da Allah.
Burin duniyar matasa, burin duniyar matasa, ga duniyar matasa, duniyar matasa. Duniyar matasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. A makasudin tara ku a nan wurin shine domin kowa ya san aikinsa ya kuma san me zai yi a wannan tafiya. Sannan kuma a wannan tafiya zan so kowa Ya san sunan kowa. Manufa kowa zai gabatar min da kansa, wanda ta kaina ni kaina zan fara. Ni dai sunana Alhaji Hamisu. Tare da ni kuma akwai
Salamu alaikum, sunana Injiniya Labaran.
Good. Ya kamata kuma a cikin wannan tafiya da za a yi a naɗa shugabanci na tafiya, don babu tafiya da za ta yiwu a ce an kai mutum biyu ko uku ba a haɗa shugabanci ba. To don haka dole ku zaɓi mutum ɗaya wanda zai zama a jagoran ku a cikin wannan tafiya da za ku yi. Ina ganin kai, me sunanka?
Eh, Malam Abubakar.
To, Abubakar zai zama shugaban wannan tafiya.
Yayi.
Don haka za ku yi masa biyayya a cikin wannan tsari na tafiya. Kun san tafiya ba zai yi babu shugabanci. Saboda haka injiniya sai kai masa bayanin kwanakin da za a yi da kuma sauran abubuwan da ya dace.
Assalamu alaikum. Bayanin da zan muku a nan shine, kun san tafiyan nan ta sati 3 ce. Saboda haka in ba ku yi da gaske ba, za ta iya kai ku wata guda. Saboda haka muna son yanda kuka bar gida lafiya, to ku dawo lafiya. Da haka ine muku fatan alkhairi, Allah ya kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya.
A wannan tafiya na tanadan maka abubuwa daban-daban wanda za ka yi amfani da su har dawowarsu. Daga cikin wayannan abubuwan akwai wato map, zane na ainihin wato wurin. Ka gan shi? Akwai kuma na'ura wanda za ku dinga sadarwa tsakaninka da su, ni kuma za ka dinga sanar da ni duk abin da yake gudana. Wannan shine na'urar magana wanda za ka dinga communicating da su, ka dinga jin duk halin da suke ciki, ni kuma kana sanar da ni take.
Gaskiya ne.
Eh.
Alhaji Hamisu, na girma kwakwalwarka. Kuma na ji daɗin wannan haraka da za mu yi. Fata na Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Na gode.
Amin.
Na gode, Alhaji Hamisu.
Thank you. Shayi.
Yanzu na duba agogo, ƙarfe 2:22.
To, don Allah za ka yi min wani taimako?
Na me?
To, don Allah yunwa nake ji. Bayan da za a yi ko da biskit ne in samu a wajenka? Yunwa fa nake ji.
Ni ma nan da kika ga na kasa yin bacci, yunwa nake ji. Kuma kowa a nan ita yake ji.
Me? Wai dan Allah duk gurin nan ba wani mai ɗan abinci komai ƙanƙantarsa? Wallahi yunwa nake ji.
Kaga da Allah ku tsaya, ku tsaya da Allah. Wai ina ne gidan baturen nan ne? Abincin mu ya ƙare, ruwan mu ya ƙare. In baka sani baka faɗa kawai, kowa ya kama gaban sa.
Kawai nan mu ya ga mana.
Da Allah a tsaya, a tsaya, a tsaya, a tsaya. Ai ba tafiya muke ba makama ba ko? Ke mun
Kai mana explanation in ka gama.
To masha Allah, alhamdulillah. Allah ya taimake mu, mun kusa da zuwa gidan baturen nan. Ku yi haƙuri. Bismillah, Allah ya ba mu sa'a.
Salamu alaikum ɗan uwa. Lokaci ya sai mu tashi.
To sannu daga zuwa mu ko zama mu nemi mu ga ce wani sallah. To ba za ki sallah ba, kai wane ne ma da kake mana shishigi? Kuma ma san shishigi ma na kamar mu ba.
Tun ɗazu da muka zo nan gurin duk mun gaji. Wasu na jin yunwa, wasu duk sun gaji. Ka koma can ka je zauna a gefe, kai ka ware gefe, kai waye? Kuma ya ka zo ka dame mu wai mu tashi mu sallah duk mun gaji. Salahu. Ka ware in za ka yi sallah ka kai kaɗai.
Ya ba malam. Ya daga shigowar mu ba ku ba mu abinci mun ci ba, kai kana maganar wakili, wakilin mutane. Kawai kun zo kun zube mu, ka tashi ka ne mana maganar mu tashi mu je mu sallah, mu je mu sallah. Ka ba mu abinci mu ci sannan ka fare maganar mu je mu sallah.
Wato aikin gama ya gama. Yara, to shi yasa a kullum ina jin daɗin harka da kai.
Wai haka za mu zauna ba abinci sai dai mu ta zuba cikin mu ruwa?
Jira muke yi su kira mu, gashi har yanzu ba su kira mu ba.
To kai ka kirawo su mana.
Ɗan uwa, ko mun kira su ba za mu same su ba, domin su ne za su kira mu. Mu yi haƙuri.
To me suke nufi da mu?
Mu yi haƙuri, mu jira. واضرب له مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون.
Bai dace a ce ba muna tare duk ba mu san junanmu ba, a kwana a tashi yau da gobe. Ya kamata a ce mun gane juna, ko ba haka ba ne ba?
Ko? Gaskiya ne. Gaskiya haka zancen ka yake. Ya kamata a ce mu daina zaman doya da manja a cikin gidan nan domin mu gudu tare mu tsira tare. Amma da haka yanzu ni zan gaya muku sunana. Sunana Ali. Da haka kuma sai ku gaya musu.
Sunana Polo.
Kana tare da mahaƙurci, ku ji daɗin ku.
Ba kurci ko?
Wallahi yunwa nake ji.
Wai yunwa take ji.
Wai ina ustaz ɗin nan ne? Ya kamata ya zo ya gaya mana wai a prison muke ko kuma 'yan gudun hijira ne mu.
Kai kuma fa haka ne, ko ku zo mu je mu duba shi.